95 mai girma minista ya watsi da su, ya hita batunsu, bai hulɗa da su, bai sanya suke ba, bai sanya suka kwana ba, bai saya suke tashi ba. Su babban abin da ya ɓata min rai a yanzu ko kuma so sami ni zuciya shine muna cikin tafiya muna kallon cewa ta lokaci na yi na zaɓe ya karatu, kwatsam sai ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya dawo cikin jam'iyyar APC. Da ya dawo a jam'iyyar APC, kwatsam sai muka ji mai girma minista Bello Matawalle a dandalin siyasa wanda aka haɗu domin karɓar shi mai girma gwamna ya koma APC, kawai sai muka ji ya wasu kalamai na cewa da yana da niyyar ya takara, ya so zai yi takara, amma saboda gwamna Dauda ya dawo APC, so shi ya aji takarar shi kuma ya mara mashi baya da shi da mutanen shi. To wannan kalma na daɗe ina nazarinta kuma ina bincikenta, domin ni dai na san cewa ina cikin magoya bayan Dr. Bello Matawallen Maradun, amma da rana ɗaya ba a taɓa kiran mu ba aka ce muna yau mai gidanmu yana kiran mu ya ce mu zo, yana neman mu, ce mana 14 local government a Zamfara cewa zai yi takarar gwamna misali, ko kuma mu ji labari a kawai sai dai muka ji labari ga abin da yake cewa da kanshi. Sai na biyu kuma da ya ce na goyon baya, sai muke mamaki cewa shin goyon bayan da yake yi ya aka yi kuma mu ba a kira mu aka zauna da mu ba? Kaga akalla a yanzu ko ba komi ya kamata a ce tun wannan tsawon lokacin da aka ɗauka, akalla wurin sati 3 sati nawa, a ce Dauda da ta Dauda Lawal Dare ya koma APC, to ya kamata a ce mai girma minista ya kira mutane ne kamar da bangarora duka sun kai, amma sai aka ban mu haka nan kara zube. Ranar da ma ya shigo a garin, ranar ya koma. So kaga mu ba za mu iya gane yanzu menene ake ciki ba. Abin da ya sani ce ba da gaske ake yin su ba. Mai girma minista Dr. Bello Matawallen Maradun yana da mutane waɗanda sun yi takara tare da shi, sun ci zaɓe, wasu 'yan majalisun shi ne waɗanda na jiha, wasu kuma na tarayya, wasu kuma sanatocin shi misali. So yanzu misali in baka misali ga 'yan majalisun shi na jiha kawai, akwai waɗanda bai gidan shi bai hulɗa shi suke yi, kuma nashi ne ba na wani bane, 'yan majalisun shi ne. Ka fahimci bayani na? So yanzu su menene matsayinsu ga wannan tafiyar? Akwai waɗanda 'yan takarkari ne waɗanda suna da ƙuduri na takara ko suna so su yi takara ko kuma suna kan gane takara, sun riga sun aza foundation na takara har sun kai ƙarshe, sun yi linta, suna ƙoƙarin ganin ga nasara nan ta gare su, sai kuma Allah ya kawo wannan sauyin na canji. To su yanzu menene matsayin su misali ga gidan shi, gare shi ma misali? Wani gurbi suke da shi, wani matsayi suke da shi, tunda ba a yi zama ba da su an ka ce ai ga abin da suke ciki? Bire da idan ka duba ka gani, za ka ga mutanen Dr. Bello Matawallen Maradun, wallahi tallahi da sun wawatsi. Za ka ga wasu cikin mutanen shi, kaga dai akwai kwamishinonin nan, akwai 'yan majalisu na jiha da na gayi ma, akwai DGs, akwai SA, akwai SSA, akwai kantomomi, akwai duk waɗannan. In ka duba suka kalni, za ka ga sun wace, wasu sun koma wani gida, wasu sun koma gidan Zanna, wasu sun koma gidan Koguna, wasu sun koma gidan Sanata Abdulaziz Yari, wasu sun koma gidan Jaji, wasu sun koma gidan Wambai, wasu sun koma kai, wasu ma ga baki ɗaya ma barin jam'iyyar ma sun kai, kun ba don kowa ba don shi. Mai bire da wace hulɗa ake da su? Don yanzu abin da zaka kallo ko ga wannan just recent azumi da ya zo ya wuce, azumin da bayi suke yi ma suke yi zuwa ga ubangijinsu don su samu lada, ga baki ɗaya ɓangaren shi minista Dr. Bello Matawallen Maradun, kwarar zairawa ganin ta gero, ni wallahi wanje inda an ka bada ta ba ko kuma ta zo ga wasu, sai dai cikin mutanen shi. Don yanzu da ba don irin Honorable Yazid Dan Fulani ba, wallahi tallahi da gidan Dr. Bello Matawallen Maradun da tuna gaba ɗaya daɗe da wacewa, da ba a maganin kowa. Don wallahi bancin matsayin da yake da shi yanzu na minista, wallahi da a ce takara ce ta gwamna wagga da yayi wadda Allah ya bashi nasara ba, wallahi tallahi da Allah ɗaya sai da za a yi. Da yanzu ya sake dawowa takara yanzu da yake magana ya yi ta, wallahi tallahi sai ya nemi mutanen nashi a gabe gansu ba. Dr. Bello Matawallen Maradun ya riƙa ma Honorable Yazid Dan Fulani ya nemi takarar shi da yake nema, ko ba komi mun san cewa yaron shi ne, kuma mun san cewa nan ne za mu kalla abin da ake ciki. Amma yanzu wallahi ba mu san menene matsayin Honorable Yazid Dan Fulani ba. Shin yana takarar ma bai takarar, ya ake ciki? Sai dai mu ji labari, wasu su ce ai mai gidan ma ya hana shi takara, wasu su ce a'a, gashi dai gashi dai. So menene? Kaga kamar an koma ba an ja baya kenan.
Kamar hulɗat ta ɗan ja baya. So muna kallon menene ake nufi da waɗannan. Ka duba ka kalla ka gani ga sauran mutane da suke ta yi, duk su ga sunan suna ta hulɗoɗi, ana ta tahiya. Yanzu da a ce Allah Subhanahu Ta'ala ya sa an yi congress kamin shigowar gwamna APC, ni na tabbata ina da yaƙini, wallahi tallahi, cikin kashi 80 da HE Matawalle yake da su a cikin fati, wallahi za a waye gari kila ko 10% bai da ciki, saboda mutanen shi sun koma baya. So mutanen shi ne gabaki ɗaya hulɗar ce an bayi da su. Shi karan kai ne ya bayin hulɗar da mutane, kuma ya kamata a ce na hulɗa da mutane. Ka duba gani, sauran mutane haka suke yi? Sauran jagorori da jigogin sauran gidan siyasa haka suke mutanen su? Ai ba haka suke musu ba. Wasu suna, ai ba mu ce dole ba ne sai HE Matawalle ka kira shi gawa ya ɗauka. Ba mu ce dole ba ne sai an bashi, sai ka gane shi ka haɗu da shi. Don in zance dole sai an gane shi an haɗu da shi, ni yanzu na shekara 6, wallahi tallahi, ni dai communication bai shiga tsakana da ni da shi ba shekara 6.
Kuma kana yaro ne.
Kuma ina yaro ne, kuma ina yi ne, kuma yana tare da shi. Ba a taba gani na cewa wai na zo ba shi nake yi ba, wani nake yi. Don in zan yi wani, shi ya sani, zan iya tashi in ce na koma da wani siyasa. Amma saboda wallahi muna da ra'ayi ne, kuma Allah ya sani, shi yasa muke so ya gyara. Ka duba ka gani yan majalisun shi da ya yi waɗancan baya, waɗanda aka game lokacin da ya shi ma koma APC, waɗannan 'yan majalisun da aka ciccire, to duk ka duba a kalla da ƙarshen su duk dawowa sun ka koma wasu gidaje. HE Matawalle, in dai ka ga mutane musamman ya jawo musu mutane ko ka gane su musamman, za a ga 'yan wani gida ne ba gidan shi ba. Ba mun cika a jawo kowa ba, don bai yiwuwa a ce tsinciya ɗaya ba ta shara. Shine ya gode ma Allah, ya sani cewa wannan ni'imar da Allah ya bashi, to ya juya ya kalli masoya ne, ba wai ya ƙyale su ba, ba wai abubuwa su ta taya kara zube ba. Sai radda ake neman ka ranar za a yi magana da kai, radda ba a neman ka kai komi za ka yi ba za ka nema ba. Komi za ka nema, komi za ka ce kana ba da shawara ko kana da wata buƙata ko ta lura ko ka ga wasu da wata matsala ko kuma tafiya ko tana da matsala, a ce babu. Dr. Bello Matawallen Maradun yana da structure, yana da mutane a cikin party. Yanzu da yadda muke ganin wannan tafiya, wallahi za a iya wayar gari, wallahi tallahi, bai da kowa a cikin party, saboda mutanen da suke tafiya cikin fatin nan zai zo da idanu ya kalla, a zo a caccanza wasu mutane, kowa ya kawo mutanen shi, shi bai damu da su ba. Aminu Shamushalli.
A Honorable Shamushalli, wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba, wanda mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai, musamman a al'amura na shahi siyasa, siyasa ma jam'iyyar ku ta APC, musamman wajen kariyar mai gidan ka Bello Matawalle da kuma jam'iyyar APC. A yau ga ka wannan gida, za mu so mu san a wanda ke tafi da kai a wannan rana.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da yake tafe da ni a wannan gidan TV yau shine na zo cikin ɓacin rai da nuna takaici da baƙin ciki irin kalar yanayin gidan siyasar tafiyar gidanmu yadda ta koma, wato in ce gidan minista Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista a yanzu, minista na state minister wanda yake wakiltar jiha 36.
A kusan za a yi mamaki, a musamman a ce ga ka na farko dai kana ɗan siyasa APC, kuma APC take ci a sama a kuma jihar Zamfara. Haka zalika kusan kuma kana siyasa ne dan shi Bello Matawalle, wanda yanzu haka shine ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, wanda wasu na ganin cewa ma capacity da yake bugawa kusan ya ma babban ministan, wanda wasu ma na ganin cewa sanadiyar haka ya sama lokacin da an ka tashi canza wasu ministoci, an ka ɗebe babba ne an ka ƙyale shi. Amma kuma ka hito ka ce kila bakin ciki, za mu so mu san wani irin bakin ciki haka magana kai.
Da farko dole in ce bakin ciki, saboda idan ka duba ka kalli matsayin da yake ciki a yanzu da kuma matsayin da ya bari a jihar Zamfara, mai girma minista Matawalle ko da ya zama gwamna tare da mutanen shi yake. So yanzu kuma Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo jarabawa, Allah ya sa aka faɗi wannan kujera ta gwamna, kuma sai gashi Allah ya saka mishi da kusan ma wadda zan ce ta fita. Sai gashi kuma Allah ya bashi minista wanda yake wakiltar jihohi na Najeriya ga baki ɗaya. So ga lokacin da yana gwamna yana wakiltar jihar Zamfara ne kawai.
So yanzu sai ga shi ana ta taya da abubuwan siyasa ga baki ɗaya, wanda zan ce mu daga cikin mutanen shi yanzu ba mu ma san menene makoman mu ma a gidan shi ba ma, balle magana siyasa ba ma ta APC, a matsayin shi wanda ya zama jagora, ya zama jigo a siyasa ta jihar Zamfara ga baki ɗaya.
A za a yi mamaki ka ce ba ku san matsayinku ba. A shin hitar da ku an kai a jam'iyyar APC din ko me ya faru?
To, ba fitar da mu aka yi a jam'iyyar APC ba, kuma muna nan cikin APC, kuma muna yin APC, kuma ba don kowa muke yin ta ba sai don Dr. Bello Matawallen Maradun. Abin da ya sa ni shigo gidan wannan TV naka saboda in yi kira ga shi jagoran mu, kuma in haɗa mishi ya sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye shi abin da ya shayi haƙoƙan duk wani ɗan Zamfara wanda yake APC a jihar Zamfara. Domin yanzu za a ce an waye gari a ce mai girma minista yana da kwamishinoni waɗanda ya lokaci da su lokacin da yake gwamna, yana da DGs, yana da SA, yana da special, yana da SSA ɗin shi, yana da ciyamoman shi na local government, yana da ADOs ɗin shi, yana da kansilolin shi, yana da mukaman shi a cikin, yana da exco ɗin shi na party da sauransu. Amma yanzu a ce an waye gari ga baki ɗaya ya fitar da suwa kashi 85 na waɗannan mutanen da na lasau na gai da sauran al'umma waɗanda ma ba su cikin waɗanga tsarin na category na mukamai ko wani abu, to kashi 95 mai girma minista ya watsi da su, ya hita batunsu, bai hulɗa da su, bai sanya suke ba, bai sanya suka kwana ba, bai sa suke tashi ba. Su babban abin da ya ɓata min rai a yanzu ko kuma so sami ni zuciya shine muna cikin tafiya muna kallon cewa a lokaci na yi na zaɓe ya karatu, kwatsam sai ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya dawo cikin jam'iyyar APC. Da ya dawo a jam'iyyar APC, kwatsam sai muka ji mai girma minista Bello Matawalle a dandalin siyasa wanda aka haɗu domin karɓar shi mai girma gwamna ya koma APC, kawai sai muka ji ya wasu kalamai na cewa da yana da niyyar ya takara, ya so zai yi takara, amma saboda gwamna Dauda ya dawo APC, so shi ya aji takarar shi kuma ya mara mashi baya da shi da mutanen shi. To wannan kalma na daɗe ina nazarinta kuma ina bincikenta, domin ni dai na san cewa ina cikin magoya bayan Dr. Bello Matawallen Maradun, amma da rana ɗaya ba a taɓa kiran mu ba aka ce muna yau mai gidanmu yana kiran mu ya ce mu zo, yana neman mu ce mana 14 local government a Zamfara cewa zai yi takarar gwamna misali, ko kuma mu ji labari a kawai sai dai muka ji labari ga abin da yake cewa da kanshi. Sai na biyu kuma da ya ce na goyon baya, sai muke mamaki cewa shin goyon bayan da yake yi ya aka yi kuma mu ba a kira mu aka zauna da mu ba? Kaga akalla a yanzu ko ba komi ya kamata a ce tun wannan tsawon lokacin da aka ɗauka, akalla wurin sati 3 sati nawa, a ce Dauda da ta Dauda Lawal Dare ya koma APC, to ya kamata a ce mai girma minista ya kira mutane ne kamar da bangarora duka sun kai, irin za a ga ɓangaren Abdulaziz Yari, ɓangaren su Zanna, ɓangaren su Koguna da su duk sun kira mutanen su, sun yi zama da su, sun ce sun mara ma zaga abin da ke faruwa, kuma za su mara ma mai girma gwamna Dauda Lawal Dare baya akan tafiyan nan.
A baka ganin cewa lokaci ne abe kai wanda za a yi wannan abu, musamman ganin cewa shi yanzu a minista ne a Najeriya, yau kasun mai kila lokaci nan gaba zai hito ya waɗannan abubuwa?
To ina maganar lokaci yake yanzu? Gaba ɗai siyasan ma da zaɓen gaba ɗaya kwana nawa na rage misali? Ai ya kamata kamin ma ya zauna a yi haka nan, shi karanka ne ya zauna da mutanen shi, ya ji views ɗinsu, ya ji menene ƙudurinsu, menene ra'ayinsu da sauransu, domin shi ya sani mutum ne wanda yana da mabiya waɗanda suke bai gidan shi, waɗanda suna hulɗa shi, suna mu'amalar shi. Su ya kamata a ce yanzu da aka koma sai ya tuntuɓe kamar irin wannan lokacin. Ai kamun su sauran waɗanda suka tuntuɓa, ai sun tuntuɓe mutanen su tun kamin ma a ce an zo wurin wannan dandalin da za a yi magana. So kaji.
Ba ka ganin cewa wannan ya samo asali ne musamman ganin cewa shi a matsayi ne na minista kuma 'yan gaba-gaba na shi Bola Tinubu, waɗanda kusan duk abin da Tinubu ya ce a yi kurum shi za a yi ba tare da shawara ba ko kuma kila a tuntuɓar magoya baya ba?
To ai ba mun ce Kada a bi maganar shugaban ƙasa ba. Shi a matsayin shi na wanda yake uba gare shi, mun kuma yake matsayin kaka gare mu. Abin da muke magana a kai shine, mu muna da haƙƙi da ya kamata a ce an zauna da mu, mu ma an sanar da mu, to kun ji umarni daga shugaban ƙasa ko kun ji kaza kaza, so muna son a mara ma wani baya, mu zo a ci gaba da wannan tafiya ta APC da ake yi. Amma sai aka ban mu haka nan kara zube, ranar da ma ya shigo a garin ranar ya koma. So kaga mu ba za mu iya gane yanzu menene ake ciki ba, domin tafiya tana ta tafiya.
To ku a matsayin ku na yara ne, ya kuke kallon yadda al'amuran ke tafiya?
Mu yanzu abin da zan ce, muna kallon al'amuran tafiyan nan kamat abubuwan nan kawai ba da gaske ake yin su ba. Abin da ya sani ce kawai ba da gaske ake yin su ba, mai girma minista Dr. Bello Matawallen Maradun yana da mutane waɗanda sun yi takara tare da shi, sun ci zaɓe. Wasu 'yan majalisun shi ne waɗanda na jiha, wasu kuma na tarayya, wasu kuma sanatocin shi misali. So yanzu misali in baka misali ga 'yan majalisun shi na jiha kawai, akwai waɗanda bai gidan shi bai hulɗa shi suke yi, kuma nashi ne ba na wani ba ne, 'yan majalisun shi ne. Ka fahimci bayani na? So yanzu su menene matsayinsu ga wannan tafiyar? Akwai waɗanda 'yan takarkari ne, waɗanda suna da ƙuduri na takara ko suna so su yi takara ko kuma suna kan gane takara, sun riga sun aza foundation na takara har sun kai ƙarshe, sun yi linta, suna ƙoƙarin ganin ga nasara nan ta gare su, sai kuma Allah ya kawo wannan sauyin na canji. To su yanzu menene matsayin su misali ga gidan shi, gare shi ma misali, wani gurbi suke da shi, wani matsayi suke da shi, tunda ba a yi zama ba da su an ka ce ai ga abin da suke ciki?
Baka ganin abun kusan ya zama kusan ruwan dare ne ga mai duniya, musamman ko su waɗanda ke kan karagan mulki, waɗanda a yanzu ma suke da mukamai, za ga kusan kowa cikin sa ya ɗori ruwa, bai san makoma ta ba, sai an yi zama an kakkatsa da za a raba mukaman?
Su waɗannan daban suke, domin wannan shi rarraba mukamai abu ne wanda ya shahi ko na ɓangarora. Shi kuma wannan ina magana ne in person ɓangaren shi Dr. Bello Matawalle. Ina maka magana a person shi gare shi minista, mutanen shi ina suke, wace hulɗa yanzu suke yi a cikin wannan tafiyar da aka koma yanzu ana yi, menene matsayinsu shi daga gare shi, ba daga shi gwamna ba, daga gare shi wani role an ka ba su, wani role ya sa su shi da kai ne? Bire da idan ka duba ka gani, za ka ga mutanen Dr. Bello Matawallen Maradun, wallahi tallahi da sun wawatsi. Za ka ga wasu cikin mutanen shi, kaga dai akwai kwamishinonin nan, akwai 'yan majalisu na jiha da na gayi ma, akwai DGs, akwai SA, akwai SSA, akwai kantomomi, akwai duk waɗannan. In ka duba su kalli, za ka ga sun wace. Wasu sun koma wani gida, wasu sun koma gidan Zanna, wasu sun koma gidan Koguna, wasu sun koma gidan Sanata Abdulaziz Yari, wasu sun koma gidan Jaji, wasu sun koma gidan Wambai, wasu sun koma kai, wasu ma gabaki ɗaya ma barin jam'iyyar ma sun kai, kun ba don kowa ba don shi.
To me kaka ne yasa suka bari ne?
Saboda an wafantar da su, an nuna ba su da muhimmanci. Mutum ne da babanai da ɗiyanai da jikoki nai da kowa nashi, a ce duk suna yin Matawalle, amma duk Matawalle ya zo ya zubar da su.
Amma kuma za a yi mamaki a ce ka ce ya wofantar da suwa, wanda yanzu haka minista ne, sannan kuma duk abubuwa sun ka tashi za ka ga yana yawan dibuwa ya kalli al'umma ta yi.
To mai bire da wace hulɗa ake yi da su? Don yanzu abin da za ka kallo ko ga wannan just recent azumi da ya zo ya wuce, azumin da bayi suke yi ma suke yi zuwa ga ubangijinsu don su samu lada, ga baki ɗaya ɓangaren shi minista Dr. Bello Matawallen Maradun, kwarar zairawa ganin ta gero, ni wallahi ban ji inda an ka ba da ta ba ko kuma ta zo ga wasu, sai dai cikin mutanen shi. Don yanzu da ba don irin Honorable Yazid Dan Fulani ba, wallahi tallahi da gidan da Bello Matawallen Maradun da tuna gaba ɗaya daɗe da wacewa, da ba a maganin kowa. Don wallahi bancin matsayin da yake da shi yanzu na minista, wallahi da a ce takara ce ta gwamna wagga da yayi wadda Allah ya bashi nasara ba, wallahi tallahi da Allah ɗaya sai da za a yi. Da yanzu ya sake dawowa takara yanzu da yake magana ya yi ta, wallahi tallahi sai ya nemi mutanen nashi a gabe gansu ba. Amma suna yi mishi ne don yanzu suna ganin yana da matsayi, suna lasa wani abu, suna samun wani abu. Amma ga shi irin wani Yazid ya riƙa, ya taimaka, ya riƙa.
Tun da ba don shi ba, babu sassaucin da za a yi. Kamar rana ce da rana ana ta rana sosai, sai Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo hadari an kai ruwa. To kamar haka nan ne taimakon da Honorable Laziz Dan Fulani ya mu masoyan Matawalle.
A to daga ƙarshe, a wani kira za ka yi shi gare shi a domin ganin cewa kila in akwai wasu gyare-gyare da ya kamata a yi, domin ganin an yi su, domin a ganin cewa an samu nasara ta gudu tare a kuma tsira tare?
To, ni kiraye-kirayen da zan yi ga mai girma minista da ma mu kanmu da makaraban shi da mutanen shi da masoyan shi, a ni ina so a sani cewa akwai gyara ga tafiyar mu. Domin abin da ya sani ce akwai gyara ga tafiyar mu, abin da za a kalla shine a wasu gidaje daban. In ba da misali da shi Excellency Sanata Abdulaziz Yari, ga lokacin da yana gwamna, Allah ya sa ya samu ya zama ya sauka gwamna, tun tsawon waɗannan shekarun har lokacin mulkin shi HE Matawalle da kuma lokacin shi HE Dauda yanzu da ake ciki, tun tsawon waɗannan shekaru yana da mutane 14 local government waɗanda yana da structure su, waɗanda mutanen nan HE Abdulaziz Yari ya riƙe su, yana ba su allowances, ba don komai ba saboda su ne jigajigan gidan siyasar shi. Sannan na biyu, idan ka duba ka gani, za ka ga muna da 'yan majalisun tarayya. Misali, in baka misali da su, akwai irin Zanna, za ka ga yana da structure supporting local government, yana tare da mutanen shi, sun san inda me da gaba. Akwai HE Aminu Sani Jaji, duka mutanen nan sun san inda suka mai da gabansu da mutanensu. Amma gidanmu sai a ce ga baki ɗaya mu babu wanda za ka iskowa ka ce ga inda aka mai da gaba da sauransu. Bayan magana irin na issue na allowances ɗaya kaɗai ba, ai kamata ya a ce duk inda za a zuwa a ce structure ta kana iya zuwa ka ganta intact ta mutum. Yanzu mu a gidanmu, wallahi ko rantsuwa ni ban ka fara, kana iya zuwa local government guda su kutum. Min yanzu halin da ake ciki a gidan Matawalle, wallahi kana isko cikin kashi 80 ko in ce ma 85, wallahi saboda an yi ko oho da mutane, an yi biris da suwa, za a ga wanga kawai guda, wanga gida kawai guda gidan Matawallen. Waɗanda na rage 'yan ɗaiɗaiku ne waɗanda na yi hankuri sun kaɗan tsaya haka nan, kuma ba don wani abu ba, a'a, sun tsaya ne saboda dai kawai dai suna da haƙuri ne sosai don su bi ta yadda take kallo. A ya ce Matawalle yakan shigo Zamfara ya ce zai tattauna da mutane, in fasa misali ya ce zai yi sati guda, kaga ya yi kwana 3 ya koma shi. Misali, wasu ma ba su gani ne, wasu za su kwana garin shi amma ba su gani ne. Yanzu zuwan nan da aka yi na wankan da ta Dauda Lawal Dare, gabaki ɗaya ranar da ya zo rana ya koma, mutane suna da son su gane shi. Bai tunanin mutanen shi? Shin bai tunanin cewa yau ko ba komi can inda an kabaro baya a jihar Zamfara, lokacin da shi yana gwamna da ya zo zai tazarce, da aka zo zaɓen shugaban ƙasa, hatta garin shugaban ƙasa Lagos ba a ba da ƙuri'un da aka ba da ba a jihar Zamfara sanadiyar Dr. Bello Matawallen Maradun. Amma a yanzu bai tunanin a matsayin shi na ɗan shi kuma wakilin shi, misali matsayin shi na minista, zai iya koma dawowa Zamfara ya ce yana neman mishi mutane ko ya ce yana neman mishi ƙuri'a misali? Da me za a kalli haka nan? Da me zai kalli haka ne shi karan kanshi? Ai abin da ya kamata da Bello Matawallen Maradun ya yi shine ya gode ma Allah, ya sani cewa wannan ni'imar da Allah ya bashi, to ya juya ya kalli masoya ne, ba wai ya ƙyale su ba, ba wai abubuwa su ta taya kara zube ba. Sai radda ake neman ka ranar za a yi magana da kai, radda ba a neman ka kai komi za ka yi ba za ka nema ba. Komi za ka nema, komi za ka ce kana ba da shawara ko kana da wata buƙata ko ta lura ko kaga wasu da wata matsala ko kuma tafiya ko tana da matsala, a ce babu. Dr. Bello Matawallen Maradun yana da structure, yana da mutane a cikin party. Yanzu da yadda muke ganin wannan tafiya, wallahi za a iya wayar gari, wallahi tallahi bai da kowa a cikin party, saboda mutanen da suke tafiya cikin fatin nan zai zo da idanu ya kalla, a zo a caccanza wasu mutane, kowa ya kawo mutanen shi, shi bai damu da su ba. Muna kallon shi yana ɗaukan mutane daga Kano yana kaiwa, suna zuwa ofis ɗin shi, yana zama da su ba. Jihar Zamfara mi ta mishi ne? Kano shi yana da alaƙa, ko da a matsayin shi na minista ne, ai ba an ce bai da alaƙa guda ma da Kano ba, amma menene alaƙa shi gaba ɗaya da Kano? Mi mutanen Zamfara suka mishi, musamman ma mutanen shi? Duk mutanen da za su tashi daga Kano su je wurin shi, ai ba a ce ga su je ba, domin minista ne shi na mai wakilta waɗannan jihohin gabaki ɗaya, don Najeriya ma yake wakilta gaba ɗaya, ba wai jihar Zamfara kaɗai ba. To mi mutanen suka bai? Sannan idan ka zo ka duba ka ga wani ɓangare kaza, yanzu muna zaune da mutanen shi waɗanda muke kallo.
Wasu suna son su yi hulɗa ta takara, amma yau mutum yana kallon cewa a matsayin shi na ɗan gidan Matawalle bai da abin da zai zuwa ce mutanen shi, don an san cewa shi ɗan Matawalle ne, kuma an san cewa ko an yi shi to kamar an yi Matawalle ne. Ko ya tafi in fasa ya nuna mutanen shi yake nema, dole yana buƙatar ya tallata mai gida ne don ya ji daɗi. Mu muna jin baƙin ciki, mu muna jin haushi duk mun kaga da Bello Matawallen Maradun ya yi ba daidai ba, domin mu shi a jagora ga tahiyyar mu, kuma shi muke so ya gyara matsalolin shi. Kuma matsalolin da ya kamata a gyara ba matsaloli guda ɗaya ba ne ko biyu ko matsalolin nan suna da yawa. Wata ran za a yi wayar gari da Bello Matawallen Maradun ya dawo ya kawo ɗan takarar shi ko wani iri ne, ko kuma ya ce yana son ya aza ɗan takara. Yanzu mu duba mu gani in person, lokacin da aka dawo, a cikin ikon Allah Dr. Bello Matawallen Maradun sai ya kawo mishi Yazid Shehu Dan Fulani. Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ɗauki ragama ta mutane da yawa waɗanda 'yan Matawalle, ya kyautata musu, ya saka musu da alkhairai da wasu abubuwa, ya zaune tare da su, ya yi hankuri da su. So duka ana kallon shi ne a matsayin shi ma Matawallen ne. So kawai sai ana nan zaune muna ta tunanin cewa to shi wani zai Dan Fulani zai hito takara ta sanata. Ana nan takarar ga ta zo ta kan kama, muna kallon za a zo a yi ta, sai Allah ya nashi iko aka zo aka haɗa cikin gwamnati ta dawo ta koma ta canza jam'iyya ta koma APC. To abinda muke tunani da ta Bello Matawallen Maradun ya riƙa ma Honorable Yazid Dan Fulani ya nemi takarar shi da yake nema. Ko ba komi mun san cewa yaron shi ne, kuma mun san cewa nan ne za mu kalla abin da ake ciki. Amma yanzu wallahi ba mu san menene matsayin Honorable Yazid Dan Fulani ba. Shin yana takarar ma bai takarar, ya ake ciki? Sai dai mu ji labari, wasu su ce ai mai gidan ma ya hana shi takara, wasu su ce a'a, gashi dai gashi dai. So menene kaga kamar an koma ba an ja baya kenan, kamar hulɗat ta ɗan ja baya. So muna kallon menene ake nufi da waɗannan. Ka duba ka kalla ka gani ga sauran mutane da suke ta yi, duk su ga sunan suna ta hulɗoɗi, ana ta tahiya. Yanzu da a ce Allah Subhanahu Ta'ala ya sa an yi congress kamin shigowar gwamna APC, ni na tabbata ina da yaƙini, wallahi tallahi cikin kashi 80 da Haci Mutum yake da su a cikin fati, wallahi za a waye gari kila ko 10% bai da ciki, saboda mutanen shi sun koma baya. So mutanen shi ne gabaki ɗaya hulɗar ce an bayi da su. Shi karan kai ne ya bayin hulɗar da mutane, kuma ya kamata a ce na hulɗa da mutane. Ka duba gani sauran mutane haka suke yi, sauran jagorori da jigogin sauran gidan siyasa haka suke mutanen su? Ai ba haka suke musu ba. Wasu suna, ai ba mu ce dole ba ne sai Haci Mutum ka kira shi gawa ya ɗauka, ba mu ce dole ba ne sai an bashi, sai ka gane shi ka haɗu da shi. Don in zance dole sai an gane shi an haɗu da shi, ni yanzu na yi shekara 6, wallahi tallahi ni dai communication bai shiga tsakana da ni da shi ba, shekara 6.
Kuma kana yaro ne.
Kuma ina yaro ne, kuma ina yi ne, kuma yana tare da shi. Ba a taba gani na cewa wai na zo ba shi nake yi ba, wani nake yi. Don in zan yi wani shi ya sani, zan iya tashi in ce na koma da wani siyasa. Amma saboda wallahi muna da ra'ayi ne, kuma Allah ya sani, shi yasa muke so ya gyara. Ka duba ka gani yan majalisun shi da ya yi waɗancan baya, waɗanda aka game lokacin da ya shi ma koma APC, waɗannan 'yan majalisun da aka ciccire, to duk ka duba ka kalla da ƙarshen su duk dawowa sun ka koma wasu gidaje. HE Matawalle in dai ka ga mutane musamman ya jawo musu mutane ko ka gane su musamman, za a ga 'yan wani gida ne ba gidan shi ba. Ba mun cika a jawo kowa ba, don bai yiwuwa a ce tsinciya ɗaya ba ta shara, sannan kuma bai yiwuwa a ce gidanku ba ku neman karuwa. Dole gidan kuna neman karuwa. Yau ko mutum yake zaune gidan shi ɗai, yana buƙatar ya gane shi yau da wani fatina, ko ya gan shi sun zauna. Yau ko karatu zaka zuwa makaranta, baka jin daɗin karatun nan ka zauna kai kaɗai, dole zaka so ka ganka tare da wasu. To ka duba ka kalla ko yanayin fati yadda yake ciki, ko yanayin abin da ya shafi local government mutanen shi da suke da shi yake da su.
To da ƙarshe menene kiran ka gare shi?
To da ƙarshe kirana ga Dr. Bello Matawallen Maradun, minista a ma'aikatar tsaro, ina kira gare shi da ya ji tsoron Allah, ya waiwaye bayan shi, ya sani wallahi wallahi ko lahira aka je, Allah Subhanahu Ta'ala zai tambaye shi haƙoƙan mutanen shi, ko kuma ya tambaye shi abinda mutanen APC suke ciki a jihar Zamfara, domin shi ya riƙa mukami na jagorancin wannan fati kuma ɓangaren shi, kuma Allah zai tambaye shi abin da ya shafi mutanen shi da ɓangaren shi, waɗanda a yanzu ma duk wanda zaka gani ɗan gidan shi, Ka tambaye mi an matsayi ne ga gida ne, wallahi ba kowa sa abin da yake ciki ba. Yau kwamishinan Dr. Bello Matawallen Maradun wanda ya gwamna da shi yana iya ce maka bai iya waya da shi, yau yana iya ce maka bai iya gani ne, yau yana iya ce duk ga munan. Ni ban san gidan shi ba Abuja, ban taba ganin, ni ban ma san ko ofis ne ba. Ba ni kuma kaɗai nake haka ba, mutane da dama. So idan mun kai shiru an kawo matsalar nan tattahi, to waso ne muka yi ba.
Muna
Komi ɗacin magana, gwara a ce a zo a gyara ta, ya fi daɗi.
Muna godiya.